نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Yan uwana masu albarka, barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka na 3 ga watan Ramadan na wannan shekarar ta 1445, wanda shine daidai da 13 ga watan uku na shekarar 2024. Barkanmu da haɗuwa a masallacin Anas bin Malik a wannan unguwa ta Kalambaina 500 Housing Estate domin ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 155, a yau kuma za mu tashi a farkon aya ta 156. Ma 106 nake so in ce, je mun tsaya a ƙarshen aya ta 105, yau za mu tashi aya ta 106 insha Allah. Ma nansakh min ayatin.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ma nansakh min ayatin, abinda duk muka share na wata aya, ko dai muka share hukuncin wannan ayar kuma muka share karatunta, ko kuma muka share karatun ayar muka tabbatar da hukuncinta, sai zamto ayar ba a karanta ta amma kuma mai hukuncinta yana nan, ko ya zamto an share hukuncinta amma kuma ayar ana karanta ta, aw nunsiha, ko kuma muka mantar da kai ita ya kai manzon Allah, to na'ti bi khairin minha. Allah ya ce lalle za mu zo bi khairin minha, da wata aya wadda tafi wannan alkhairi, wadda tafi wadda muka share alkhairi, ko kuma za mu zo da wani hukunci wanda ya fi wannan hukuncin da muka share alkhairi, au misliha, ko kuma makamancin wannan hukunci din. Wannan ayar malumma suka ce tana ɗaya daga cikin ayoyi na Alƙur'ani da suka tabbatar da annasikh wal mansukh, suka tabbatar da cewa a cikin Alƙur'ani akwai nasikh, wato akwai hukunci na share abu. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wani hukunci sai ya zo daga baya ya share wannan hukunci ɗin, ya tabbatar da wanda ya fi maslaha ga al'umma. To a wannan ayar sai Allah ya tabbatar da wannan. Wannan ayar tana daga cikin ayoyi da suka tabbatar da cewa eh lalle wannan abin akwai shi a cikin musulunci. Kuma ayar ta tabbatar da cewa lalle idan Allah ya yi haka to yana yin haka ne saboda wata hikima da wadda take shi kaɗai ya san abinsa subhanahu wa ta'ala. Malumman musulunci dukkaninsu sun yarda da cewa akwai nasikh wal mansukh a Alƙur'ani. Sai zamto aka samu Yahudawa sabida ƙiyayya da addini, sabida ƙiyayya da shari'a wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, suka zo suka watsar da wannan. Har ma aka ji aka hikaito daga Yahudawa, aka ji suna faɗar cewa ma balu Muhammadin ya'muru ashabahu al-yawma bi amrin summa yanhahum anhu gada. Suka ce yau me ya sami Muhammad? Yau zai umarci sahabbansa ya ce ku aikata abu kaza, gobe kuma sai ya zo ya hane su. Me ya same sa? Yau ya zo da wannan hukuncin, gobe sai mu ji sabon hukunci, jibi sai mu ji wani hukunci ya canza. Suka ce me ya same sa? Yahudawa kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yi raddi akan Yahudawa, ya tabbatar musu da cewa Lalle akwai naskhi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala idan yayi naskhin aya zai zo bi khairin minha aw misliha, mafi alkhairi akan wannan ayar ko kuma kwatankwacinta. Ma'ana, aya ta Alƙur'ani za ta zo ta haramtar da wani abu, sai Allah ya share wannan hukuncin, ya zo da wata aya wadda take me take halattawa, ko kuma waccan wannan ta halatta, sai a share wannan hukunci a zo da wata aya wadda ta haramta. Saboda haka shi share hukunci, wato annasa kenan, malumma suka ce ana samun sa ne a cikin ayoyi waɗanda suka zo suna magana akan al'amr wan nahyi, ayoyi waɗanda suka zo suna ba da umarni ko kuma suna hanin al'umma akan aikata wani abu. Amma ba a samun naskhi a cikin ayoyi waɗanda suka zo suna ba da labari. Misali, aya da ta zo tana ba da ƙissar wani ba annabi, ko labarin wani ba annabi, ko labarin wani abu da yake faruwa, ko labarin ƙiyama da irin abubuwan da suke faruwa a ƙiyama, to wannan ba za ka samu naskhi a ciki ba. Ana samun naskhi ne a cikin al'amru wan nahi. To anan Allah subhanahu wa ta'ala ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha. Lafazin nunsiha an samu ƙira'a guda biyu. An karanta ma nansakh min ayatin aw nansa'aha, wato da wa nunun fataha da wa sirun fataha da kuma tabbatar da hamza, aw nansa'aha. Kuma an samu ƙira'at ma nansakh min ayatin aw nunsiha da wa nunun damma, aw nunsiha. To wanda ya karanta ma nansakh min ayatin aw nansa'aha bi ma'ana nu'akhiruha, wato mujirkin tadda saukar da wannan aya din. Duk abin da muka share na hukunci na wata aya, aw nansa'aha, ko kuma muka jirkintar da ainihin saukar da wannan ayar, muka jinkirtar da shi a wajenmu. Wanda ya karanta kuma akan aunun siha da wa nunun damma, to yana nufin daga annisiyanu kenan, mantuwa. Qatada rahimahullah yake cewa kana Allahu azza wa jalla yunsi nabiyahu ma yasha. Allah mai girma da ɗaukaka ya kasance yana mantar da annabinsa abin da ya ga dama, wa yansakhu ma yasha, ya kuma share abin da ya ga dama. So ka annabi sallallahu alaihi wa sallam za a saukan masa aya ta Alƙur'ani, an saukan ma annabi ayar, sai kawai annabi ya ji ya manta wannan ayar, shikenan Allah ya share abinsa. Saboda haka an share sa daga cikin daga barin zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam. So anan Allah subhanahu wata'ala ya ce idan muka yi haka, na'ti bi khairin minha, to za mu zo da mafi alkhairi daga wannan ayar da muka share ko kuma hukuncinta da muka share. Da mu zo da wani hukunci wanda ya fi maslaha ga al'umma, au misliha, ko kuma mu zo da wani hukunci kwatankwacin irin wannan da muka share, ko kuma mu zo da wata aya kwatankwacin wannan da aka share. Ashe kenan duk lokacin da kaga naskhi a cikin Alkur'ani, to yana zuwa ne da maslaha. Ba mamaki wannan ayar hukuncin da ta zo da shi, to hukunci ne yana da me, yana da ɗan nauyi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya zo da kuma me, ya zo da wata aya wadda hukuncinta yana da me, yana da sauƙi ga al'umma, ko dai sauƙi ta hanyar aikata sa, to kun ga wannan sauƙi ga al'umma, ko kuma a'a yana da wuya amma sai dai mi maslaha ne ga al'umma, saboda ladar tana da yawa. Ladar tana da me, tana da yawa, ladar da al'umma suka za su samu idan suka bi umarnin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Eh, baka san cewa anna Allah ala kulli shay'in qadir, haƙiƙa Allah mai iko ne akan komai ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana da ikon ya tabbatar da hukunci, ya zo kuma ya share sa, kamar yadda yana da ikon ya halicci al'umma, ya halicci dukkanin abin da yake so, babu mai tambaya sai ya ce masa don me ka halicci wannan, don me baka halicci wannan ba. Allah yana da iko akan ya samar da jin daɗi ga al'umma, Kuma yana da ikon ya jarabi al'umma da wahalhalu, al'umma ta ji kanta tana cikin yanayi, abinda za ta sanyawa a bakinta yana yi mata wuya. Allah yana da ikon ya ba wannan lahiya, ya hana ma wannan lafiya, ya datar da wannan, ya yarbar da wannan. Baka san Allah yana da iko akan haka ba? Allah yana da ikon ya halatta wannan, ya haramta wannan. Duka aiki ne na Allah subhanahu wata'ala. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Kuma ba za a tambaye Allah ba a ce don me ka aikata wannan. Allah subhanahu wata'ala kenan. Saboda haka alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Eh, baka san Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan komai ba? Saka su bayi kawai abinda ya rage gare su shine jarabawa ce Allah ya yi musu. Ya zo da hukunci kuma ya share wannan hukuncin. Abinda Allah yake so gare shi shine su wa manzanninsa da'a, su bi wannan umarnin da aka zo da shi, su bi wannan abin da aka yi hani a kansa ko kuma aka yi umarni a kansa. Duk wanda dai ya faru, to dukkanin wannan da'a ce za su yi a wajen bibiyar umarnin Allah subhanahu wata'ala da kuma gasganta manzannin Allah subhanahu wata'ala da biyar umarnin Allah subhanahu wata'ala. To anan Yahudawa da suka yi musu nashi, wannan nashin da Yahudawa suka yi musun safa abu ne wanda yake sun yi sa ne saboda girman kai, amma wa illa abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi har a cikin littafin su na Attaura. To amma sai suka yi musu saboda girman kai, suka ƙaryata annabin su Annabi Isa alaihi salam, suka ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka yi inkarin nashi, suka yi inkarin hukunci hukunci waɗanda suka zo a cikin Attaura. Amma wa illa a cikin littafin su ma Allah subhanahu wata'ala ya ambaci abubuwa da dama an samu nashi a cikin littafin su. To kun ga kenan wannan abin sun yi shi ne mukabaratan saboda girman kai, saboda girman kai akan da shari'o'i na Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya halitta wa Annabi Adam alaihi salam aurar da ‘ya'yansa mata ga ‘ya'yansa maza, aka halitta masa wannan, sa'an nan daga baya aka zo aka haramta. Haka nan ma Annabi Nuhin alaihi salam, bayan ya jido da bisa jirgin yadda ya kera da kansa, Allah subhanahu wata'ala ya halatta masa cin naman dukkanin dabbobi, kowace irin dabba ya samu ya ci namanta. Daga baya kuma aka zo aka haramta naman wasu dabbobi din. Haka kuma Annabi Yaqub alaihi salam, wato Banu Isra'il, aka zo aka halatta musu cewa mutum ya auri ƙaunarsa ko ya auri me, ko ya auri yayarsa. Daga baya aka zo aka yi me, aka haramta. Ashe kenan wannan ya tabbatar maka da cewa akwai me, akwai naskhi. Haka kuma shari'ar musulunci ta yi naskhin almusabara, shine haƙuri a wajen yaƙi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari a lokacin da Allah yake lallashin muminai cewa mutum 10 suna matsayin menene, mutum ɗaya yana iya zarumta ta mutum 10 a wajen yaƙi. Mutum ɗaya zai iya zarumta ta me, ta mutum 10. Saboda haka kada yawan arna ya yi me, ya ba ku tsoro. Kada ya ba ku tsoro, domin mutum ɗaya yana iya zarumtan mutum 10 a wajen yaƙi. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital in yakun minkum 20 sabiruna yaglibu mi'atayn. Ya kai manzon Allah, ka zaburar da mu'minai akan yaƙi, ka zaburar da su. Idan akwai mutum 20 masu haƙuri, masu jimriya, to yaglibu mi'atayn, za su iya rinjayen menene, mutum 200. Wa in yakun minkum mi'atun yaglibu alfa. Idan akwai mutum 100 fa, za su iya rinjayen mutum 1000 min alladhina kafaru bi annahum la yafqahun. Sai Allah subhanahu wata'ala ya sassabtar da wannan hukunci din. Aka zo da wani hukunci wanda yake wannan maslaha, aka sauƙaƙa ma al'umma. Aka ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. Yanzu kan Allah ya sauƙaƙa muku, ya san akwai masu rauni a cikin ku. Saboda haka in yakun minkum fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'atain. Idan akwai mutum 100 masu haƙuri, za su iya rinjayen mai Mutum 200. Ashe duk mutum ɗaya yana matsayin mutum biyu. Wa in yakun minkum alfun yaglibu alfaini bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Idan kuma akwai mutum 1000 za su iya rinjayen mutum nawa? Mutum 2000 da izinin Allah subhanahu wataala. To kun ga wannan shi ma menene? Wannan naskhi ne wanda ya tabbata gashi nan a cikin littattafai na Allah subhanahu wataala. Akwai a cikin Attaura, akwai a cikin littattafai waɗanda suka gabata. Saboda Yahudawa sun yi inkarin abin ne mukabaratan wa inada, saboda girman kai da kuma sun su ƙaryatar da annabawan da Allah subhanahu wataala ya aiko musu. Allah subhanahu wataala ya ce, alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard? Eh, baka san cewa
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard? Eh, baka san cewa Allah subhanahu wata'ala lahu mulku samawat, mulkin sammai nasa ne Allah subhanahu wata'ala. Sammai ɗin nan guda bakwai da Allah ya halitta, mulkin su na Allah ne. Saboda haka shi yake mulkin su, shi yake sarrafar da su, shi yake juyar da su yadda ya ga dama subhanahu wata'ala. Shi yake juyar da duk abin da ke cikin su subhanahu wata'ala. Lahu mulku samawati wal ard, haka nan ma mulkin ƙasa na Allah ne subhanahu wata'ala. Saboda haka ashe tunda mulkin sa ne, sama da ƙasa mulkin sa ne, shi yake sarrafar da su yadda ya ga dama. Ashe ba za a tambaye sa akan abin da ya aikata ba. Ashe yana da ikon ya tabbatar da wani hukunci kuma ya zo ya share sa. Ashe yana da ikon ya ba da wani umarni kuma ya zo ya canza wannan umarnin saboda wata maslaha da ya gani subhanahu wa ta'ala. Saka alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min dunillah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma lakum min dunillahi min waliyyin, wa ma lakum min waliyyin, haƙiƙa ba ku da wani majibinci ga al'amuranku min dunillahi koma bayan Allah, wala nasir, kuma ba ku da wani mai taimakonku koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya ku al'umma, idan kuka watsar da Allah subhanahu wa ta'ala, kuka watsar da umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku, kuka watsar da manzo sallallahu alaihi wasallam, kuka watsar da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shari'a, kuka riƙi wani abu koma bayan Allah, to lalle hakika ku sani kun yi riƙon da ake kira riƙon sa, menene riƙon? Kun yi riƙon abin nan kama tozo, wato ba ku yi ba ku riƙi abin da zai fitar da ku ba, ba ku riƙi hanya mai ɓulewa ba, ba ku riƙi hanya wadda take madaidaiciya ba, kuma ba ku riƙi wani mai iya taimaka muku ba. Saboda hakan ne malumma suke cewa ka sake kowa ka kama Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sake kowa ka kama Allah ga duk lamurranka, ga duk abin da ka sa gaba, ya kai ɗan uwa, ka sake kowa ka kama Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah subhanahu wa ta'ala shine mai shiryarwa, shine mai sarrafar da al'amurra, shine mai sarrafar da al'umma. Saboda haka alkhalqu wal amr, halitta da al'amurra duka suna hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk abin da Allah ya ga dama shi yake aikatawa. Allah ya ga damar ya yi wannan, ya bar wannan, ya ba mu umarnin wannan, ya ce mu daina wannan, mu bar wannan, saboda hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saka abin da ya wajaba gare mu shine mu bi umarnin Allah, mu nisanci dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu a kansa. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Haƙiƙa idan kuka riƙi wani majibinci koma bayan Allah, to ku sani ma lakum min dunillah, ma lakum min waliyyin, ba ku da wani majibincin lamurranku min dunillahi koma bayan Allah, wala nasirun, ba ku da wani mai iya taimakon ku wanda zai iya fitar da ku daga halin ƙaƙa nike yi, wanda zai iya hitar da ku a cikin kunci da damuwa da kuke ciki koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa muke kira da babban murya cewa mu sani al'umma yanzu dama ta zo, shine watan azumi. Mai azumi Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar suwa ala lisani nabiyihi, ta harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam, cewa addu'arsa karɓaɓɓiya ce a lokacin buɗe baki da lokacin sahur da ma lokacin nan da zafi yake damun mu, ga tsananin zafi ga tsananin rana, sai ka tuna cewa wannan azumin Allah kaɗai kake washi. Ka kalli wannan tsananin zafin da kake ciki, ka ce ya Allah, ya Allah, wannan damuwar da muke ciki a wannan ƙasa tamu ta tsadar rayuwa, ya Allah ka yaye muna. Wallahi da dukkaninmu za mu dawo mu koma ga Allah, mu tuba ga al'amuranmu, ayyukan da muke aikatawa na asha, mu koma ga Allah, mu roƙi Allah da ikhlasi, wallahi da Allah ya yaye muna abin da muke ciki. To amma inda damuwar take shine a lokacin da aka tunatar da mutum sai ce kai Allah ka yaye mana wannan abin, shikenan ya manta. ‘Yan kaɗan ne kake samun su keɓanta da Ubangiji a tsakar dare su azama Allah kuka, su rinka roƙon Allah subhanahu wata'ala daga su sai Ubangiji akan ya yaye musu wannan damuwar da suke fama da ita. Sai Allah ya ce,
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, am turiduna an tas'alu rasulakum, shin koko kuna son ku tambaye annabinku, ku riƙa yi masa tambayoyi na ta'annuti, tambayoyi na neman ku ƙure sa, tambayoyi na ainihin na kawar da kai daga shari'arsa, kama su ila Musa min qabl, kamar yadda aka tambaye Annabi Musa gabanin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin koko kuna son ku kuma ku riƙa wa annabi sallallahu alaihi wasallam irin wa'annan tambayoyi din? Wanne irin tambayoyi ne aka wa Annabi Musa alaihi salam? Allah subhanahu wataala ya ba mu labari al'umma Annabi Musa alaihi salam sai suka riƙa yi masa tambayoyi, irin tambayoyi waɗanda ba su dace ba. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbara min dhalik faqalu arina Allah jahara. Allah ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa da Nasara suna yi maka tambaya cewa, suna tambaya ka akan cewa ka sabkan musu da littafi daga sama. Abinda suka so su a kawo musu nasu littafi daga sama, a sabkan musu littafi, a ce ga littafi nan. Faqad sa'alu Musa akbara min dhalik, domin kuwa sun wa Annabi Musa tambayar da tafi wannan, sun wa Annabi Musa tambayar da tafi wannan ta'annuti. Faqalu arina Allah jahara, suka ce ya Musa, mu fa ba za mu yi imani da kai ba, idan har kana son mu bi shiryar da mu bi abin da ka zo da shi, to arina Allah jahara, ka gwada mana wanda ya aiko ka din, dan saƙon wanda ya aiko ka, ka gwada mana shi. Ba ka ce Allah aiko ka ba, to arina Allah jahara, ka gwada mana Allah kiri da mu mu gansa shine ya aiko ka. Tambayar da suka wa Annabi Musa alaihi salam kenan. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ja hankalin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa irin wa'annan tambayoyin an yi hani a kansu, irin wa'annan tambayoyin ba su da kyau, tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka ba da imani, kuka ba da imani da gaskiya, kuka bi umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam, kuka bi dokokin Allah subhanahu wata'ala, la tas'alu an ashiya, kada ku matsa ku yi tambayoyi akan wasu abubuwa, in tubda lakum, wa'anda idan aka bayyana muku su, aka ba ku ansa su, tasu'ukum, za su ɓata muku rai, za su munana a wajen ku, su ɓata muku rai. Amma fa ku sani wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum, idan fa har kuka kiji kuka yi tambaya akan waɗannan abubuwan lokacin da aka saukar da alqur'ani, to lalle kuwa za a ba ku ansa akan su. Wani ya zo ya tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullahi aina abi? Ce ya manzo Allah, babana ya rasu da dadewa, tun gabana aiko ka da manzanci, ni yanzu abin da nake tambaya ina babana, meye matsayinsa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi abuka finnar, ai babanka yana wuta. To kun ga shi yasa ba a son ka yawaita tambaya.
Ba a son yawaita tambaya, kuma tambaya wadda aka yi hani akan ta irin wannan tambaya ta ta'annuti, amma tambaya ta irshad, neman shiriya, neman sani, neman ilimi, wannan kan ya halatta, ana son a yi. Balma musulunci yana jan hankalin al'umma akan su riƙa tambayar dukkanin abin da ya shige musu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ga dukkanin abin da ya shige musu. Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. A ko da yaushe ku tambaye malamai idan ba ku sani ba, duk abin da ba ku sani ba ku tambaye malamai. Kuma gashi sahabban Annabi suna yawan tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yas'alunaka anil khamri wal maisir, yas'alunaka anil yatama, yas'alunaka anil mahid, yas'alunaka, gashi nan ayoyi daban-daban ya zo a kusan wuri 13 a cikin Alkur'ani, inda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka riƙa tambayar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka riƙa tambayar Allah, suka riƙa tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ba su amsa, aka tabbatar da wannan ilimin a cikin Alkur'ani. Kun ga ba a hana tambaya ta neman ilimi ba, amma tambaya ta ta'annuti ba ta da kyau, kuma musulunci ya yi hani a kanta. Me yasa aka yi hani a kanta? Malumma suka ce domin a duk lokacin da kai tambaya, ka tambaye abin da aka zo a dalilin ka aka haramta ma mutane wannan abin, kila wannan abin halal ne sai aka haramta ma al'umma shi, ka sanya al'umma cikin tsanani da kunci a dalilin ka, to wannan abin zai zama maka fitina a gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya inganta a hadisi ya ce inna a'zamal muslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram fa hurrima min ajli mas'alati. Yace hakika wanda yafi kowa laifi a cikin musulmai shine wanda ainihin yayi tambaya, man sa'ala an shay'in, yayi tambaya akan wani abi, wannan abin da yayi tambaya akan sa ba a haramta wannan abin ba, amma wa hurrima min ajli fa hurrima min ajli mas'alati, sai abin nan aka wayi gari aka haramta abin saboda tambayarsa. Saboda haka ashe kenan bai da kyau yawaita tambaya. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da wani mutum ya yi masa tambaya, ya ce da shi, aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya manzon Allah, mutum ne zai sami matarsa da wani, idan dai har ya yi tambaya ya fitar da wannan maganar ya riski mata ta yi tare da wani, idan dai har ya fitar da wannan abin to wani abu ne mai girma. Shine menene aka ce anar rajul yajidu ma'amra'atihi rajulan, mutum ne zai samu matarsa da wani mutum, fa in takallama takallama bi amrin azim, in dai har ya fitar da magana al'umma suka ji, to lamari ne mai girma babu daɗi. Sa'annan kuma wa in sakata sakata an mithli zalik, idan ma yayi shiru to kuma wani al'amari ne mai girma wanda babu daɗi. Sha'anin mata ba daɗi, ya zai kasance ya kai manzon Allah? Aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambaya din, fakariha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almasaila wa abaha. Annabi ya kyamaci irin wannan tambaya din. Annabi yayi kawaici akan wannan tambaya din, ya kyamace ta. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da hukunci na li'ani, aka saukar da ayatul mala'ana, hukunci na li'ani, cewa wanda yake zargin matarsa ga hukunci za su yi menene, za su yi li'ani, za ta yi rantsuwa, za shi yi rantsuwa. To kun ga saboda haka ne kuma ya inganta a wani hadisi har wa yau, hadisi na Mughira ibn Shu'ba, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, Mughira ibn Shu'ba yake cewa kana yanha an qila wa qal, Annabi yayi hali daga tsobarara an yi an ce, yayi hani akan ta. Wa ida'atal mal, da tozarta dukiya, Annabi yayi hani akan tozarta dukiya. Abin ga da muke yi ana ta tozartar da dukiya. Idan buki ya tashi a zo ana ta watsin kuɗi, ana ta tozarta su, ko a zo dukiya ana amfani da ita ga abin da shari'a bata yarda da shi ba. Wala Allah ko dai ka je ka sayi abin barasa giya, ko ka zo kana shan sigari, ko kana shan daga, ko kana aikata wani abu wanda bai dace ba. Wannan duka yana daga cikin wasa da dukiya. Annabi yayi hani wa kasratu su'al, kuma Annabi yayi hani da yawan tambaya. Yawan tambaya ga abin da bashi da amfani baya da kyau. Ya zo a hadisi na Sahihi Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya faɗa ma al'umma cewa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya umulce ku da ku yi hajji. Allah ya umulce ku da ku yi hajji, saboda haka ku yi hajji. Sai wani ya miƙe ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a fi kulli amin ya Rasulallah, inna Allah kataba alaikum alhajja fahajju. Allah ya wajabta hajji gare ku, saboda haka ku yi hajji. Sai wani ya miƙe ce, a fi kulli amin ya Rasulallah, a kowace shekara ne wajabcin, a kowace shekara ne ya wajaba mu yi hajji? Annabi ya yi shiru ya ƙyale sa. Ya maimaita, a fi kulli amin ya Rasulallah, a kowace shekara? Annabi ya ƙyale sa. Ya maimaita har sau uku. Na ukun sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la, a'a, ba a kowace shekara ba. Walau qultu na'am lawajabat wala mastata'tum. Yace wallahi da na ce eh, da ya wajaba hajji a kowace shekara, kuma ba za ku iya ba. Kun ga da wannan ya jawo mana jidali. Eh, kujerar Makka yanzu na farkon ma da kaka aka kara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da na ce na'am, to wallahi da ya wajaba, kuma ba za ku iya ba. Bayan ya ce haka sai Annabi ya ce, zaruni ma taraktukum. A duk lokacin da na ƙyale ku akan wani abu, to ku ƙyale ni, ku bar ni, ku daina tambaya. Fa inna ma halaka man kana qablakum bi kasrati su'alihim. Yace daga dai abin da ya halaka waɗanda suka gabace ku yawan tambayoyinsu ne. Tambayoyin da suka yawaita yi shine ya halaka su. Wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da kuma yawan saba ma annabawansu da suka yi shine ya halaka su. Saboda haka ku ƙyale ni a duk lokacin da kuka ji na yi kawaici. Saka sai Allah ce, am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Ko kuna son ku tambaye annabin ku ne tambaya ta ta'annuti kama su'ila Musa min qabl? Wa man yatabaddal al-kufra bil iman. Allah ya ce haƙiƙa duk wanda ya hurhura kafirci bil iman, da imani, ma'ana ya saye kafirci da imani, shine ya tabaddal kufra ay yashtari al kufra bil iman, yasa imaninsa, matsayin imaninsa, ya bayar da imaninsa ya saye kafirci. Allah ya ce faqad dalla sawa as-sabil. Haƙiƙa wannan ya ɓace sawa as-sabil, ga hanya daidaitacciya, ya ɓace ga hanya madaidaiciya. Lalle duk wanda ya haka to ya bar hanya madaidaiciya. Saboda haka ashe kenan ya wajaba al'umma su sani cewa ba a ba da shiriya a ɗauki ɓata. Shine wa man yatabaddal al-kufr, duk wanda yayi tabdili, ya musanya, ya hurhura kafirci bil imani, da imani, ma'ana ya ɗauki imaninsa ya bayar, yana ji yana gani da imaninsa, buƙata ta saso masa da imaninsa, ana sallah masallaci da shi a gaba-gaba, maimakon ya sa malamai su yi masa addu'a, ya sa mahaifinninsa su yi masa addu'a, shi ma ya yi addu'a, sai ya kwasa ya je wajen malaman duba, ya je wajen bokaye. Kun ga istabdala al-kufra bil iman, ya hurhura me, ya saye kafirci din ya ba da imaninsa. To faqad dalla sawa as-sabil, hakika ya bace sawa as-sabil, hanya madaidaitacciya, ya bar hanya ta shari'a, ya riƙe hanya ta bata. Sai Allah ya ce,
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد كفار. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Gabanin mu yi tafsirin wannan ayar, akwai wani muhimmin abu da yake da kyau mu sani. Tambayoyi na ta'annuti da Yahudawa suka zo suna wa Annabawansu suka yi ga Annabi Musa, kuma suka zo suka yi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A bisa ga haka sai Allah ya ja hankalin al'umma Annabi da cewa ku nisanci wa'annan tambayoyin na ta'annuti. Tambayoyi na shari'a su ake yi, kar ku yadda ku yi tambayoyi na ta'annuti. Saboda ka sai sahabbai ya zanto suka ƙara kame bakinsu, har suna faɗar cewa muna jin daɗin mu ga mutum ya zo daga ƙauye ya tambaye Annabi, domin mu ba kowace tambaya muke son mu yi ba. To yayin da yin wa'annan tambayoyin wa'anda aka yi hani a kansu na ta'annuti yana iya kai mutum zuwa ga kafirci, sai Allah ya yi mana isharar cewa mutum fa yana iya barin imaninsa. Wace ishara ce? Allah ce wa man yatabaddalil kufra bil iman, duk wanda ya musanya kafirci da imani. Ashe tambayoyin nan idan ka zo ka dinga tambayoyi na ta'annuti, ka zo ka sami malami, malamai magada annaba, ka riƙa yi masa tambayoyi na ta'annuti, to faqad dalla sawa as-sabil, lalle haƙiƙa ya ɓace, ya bar hanya, kuma waɗannan tambayoyin za su iya kai sa zuwa ga kafirci. Shi yasa ba a tambayoyi na ta'annuti, sai dai tambayoyi na neman shirya. Allah ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum. Allah ya ce da yawa daga cikin ahlul kitab, kathirun min ahlil kitab, da yawa daga cikin Yahudawa da Nasara, wadda sun guraci, sun so ina ma yaruddunakum, za su mayar da ku kuffara, su mayar da ku kafirai arna, su raba ku da imaninku, su raba ku da shari'a, su raba ku da abin da Annabi ya zo muku da shi, min ba'di imanikum, bayan imaninku. Saboda mi? Saboda mi suka yi muna wannan ƙiyayya? Saboda mi suka yi son mu bar imani, mu bar musulunci? Sai Allah ya kwance musu zane a kasuwa, ya yi muna bayanin su, ya ce hasadan min indi anfusihim. Ba komai ba ne saboda tsabar hasada min indi anfusihim, hasada wadda take a cikin zukatansu, mummunan hasada wadda zuciyarsu ta kumsa. Wannan din shine abin da yasa suka yi gurace ina ma kowa zai bar musulunci, tunda dai ba su yi musulunci ba, to ina ma da kowa zai zo ya bar musulunci. To wannan ɗabi'ar ta Yahudawa da Nasara, wannan ɗabi'ar da suke yi, ba fa suna yin wannan ɗabi'ar ba ne a bisa ga jahilci, domin kuwa Allah ya ce min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su. Wallahi sun san abin da Annabi ya zo da shi shari'a ne, domin kuwa yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, sun ga abin a cikin Attaura da Injila, an ba su labarin cewa ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad, yana nan tafi sunansa Ahmad, yana nan tafi zai zo da addini na shari'a. Saboda haka suna da masaniya, sun san gaskiya, sun san addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai suka ƙi addinin nan saboda girman kai. Kuma bayan sun ƙi, sun so ina ma kowa zai zo ya bi ya ƙi addinin nan, ina ma sahabban annabin ma za su zo su ƙi addinin, su nisanci addinin nan saboda tsabar hasada, tunda sun ɓace to kowa ma ya ɓace. To irin wannan hasadar, irin wannan muguwar ɗabi'ar, irin ta ce ake samu a mutanenmu a yau. Sai ka ga ɓarawo wanda sana'arsa ita ce sata, shi ma a ransa jin yake ina ma da kowa zai zo ya zama ɓarawo, ina ma da kowa zai zo ya zama ɓarawo. Saboda haka duk lokacin da aka samu sa'a ta sace sata, ya sato aka sace, zaka ga ya zo yana zargin wasu, yana zargin wasu. Saboda haka me ya so shi ma a ce ɓarawon ne. Haka wanda yake lalatacce, yake biyar mata, yake fasikanci, yake fajirci, ko kuma yake shan giya, ko kuma yake aikata wani sabo na Ubangiji, ko kuma yake ainihin a saba ma mahaifinninsa, baya bin umarninsu, baya bin maganarsu, Idan ana labari da shi, ana tattauna, sai ce ai yanzu duniya ta lalace, wallahi kowa ma zaka ga al'umma ba sa biya umarnin mahaifa. Alhali shine bai bin umarnin mahaifan nashi, amma doka kowa baya bin umarnin. Ce ai yanzu al'umma sai a hankali. To wane ne ma baya zina? Ai yanzu zina ta zama ruwan dare, kowa ma yi yake yi. Saboda menene? Shi ma yana son ina ma da kowa zai zama lalatacce iri ne, saboda wuta a gobe kiyama baya son ya shige ta shi kadai. Barawo wanda yake zuwa yayi sata a masallaci, shi ma me yake cewa? Ai yanzu abin sai a hankali, wallahi masallaci ma sai dai ka bi a hankali, ni shi yasa ma a gida nake sallata. To zaka zo masallaci takalman ka ma za a sace, za a zo a sace maka menene wayar ka kamin ka gama sallah an sace, waye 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 waye. Alhali shine barawun, yakan zauna a gida yayi sallah, ya kyakyaci al'umma suna sallah, shi ba sallah zai yi ba, sai ya shigo ta baya ya kyakyaci kyawun al'umma ya sace. Ko ya zo a lokacin da al'umma sun gama ibada, suna a cikin gidajensu suna hutawa, ko suna a wajen aiki, sai amfani da wannan damar ya shigo masallaci ya ɗebi fanka, ya taka, ya ɗebi gwaluluwa, hasken da ake gani a karanta Alkur'ani baya so. Ya zo ya ɗebe kayan sola, al'umma sun haɗa kuɗi, mai taro mai sisi, an sayi sola an haɗa, ya zo ya ɗebe ya sace. Ta bakin wani barawo da ya zo masallaci, kawai sai aka ga yana kwanta esin masallaci. Shi mutane suna nan ma yake kwanta. Aka ce a'a, wai kai waye aiko ka ne? Ya ƙyale mutane, kwanta kawai ake yi. Wasu da suka fisa zama 'yan gari din suka ce kai, wallahi ko ka gaya mana wanda ya aiko ka ko kuma mu zane ka. Haka kawai zaka zo kana kwanta kayan masallaci. Sai ce to ina ruwanku, kayan Allah ne ai kayan Allah ne. To da in je in yi sata ai ƙara na ɗibi na Allah, sai in je in sayar in samu abin da ni ci. Wai kun ji shi nashi jahilcin. Irin wannan dacewa al'umma su bashi kashi, wallahi dacewa a bashi kashi kuma a haɗa shi da hukuma. Saboda ka al'umma sun haɗa sun kawo a masallaci domin a ƙawata masallaci, a raya masallaci, domin al'umma su ji daɗin yin ibada. Kai kuma ka zamo wanda ya fi kowa zalunci a cikin al'umma. Shi yasa aya ta gaba Allah ce wa man azlama mimman mana'a masajidallah, ba wanda ya kai barawon masallaci zama azzalumi, wallahi babu shi. So a nan sai Allah subhanahu wata'ala ya ce fa'fu wasfahu. Saboda haka sai Allah ya yi kira ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi kira ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa'fu, ku yi afuwa, ku yi yafiya, wasfahu, ku yafi, ku yi rangwame, fa'fu, ku yi afuwa, ku yi yafiya, wasfahu, ku yafi, ku ɗan yi jinkiri mana, hatta ya'tiya amrullah, hatta ya'tiya Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amarinsa, ya zo da hukuncinsa na jihadi, sa'annan ku je ku yi jihadi, ku yaƙi wa'annan mushrikai ɗin. Amma yanzu wa'annan tambayoyin da suke wa Annabi na ta'annuti, tambayoyin nan suna ɓata muku rai ba daɗi. Wa'annan tambayoyin da suke yi da wa'annan maganganun da suke yi ba daɗi na ta'annuti da cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ku yi rangwame mana, ku yafe, wasfahu, ku yi afuwa, hatta ya'ti Allahu bi amri, har Allah subhanahu wata'ala ya zo da al'amarinsa, shine hukunci da Allah subhanahu wata'ala zai zo da shi na wajabcin yin jihadi, na wajabcin yin yaƙi, na wajabcin a yaƙe su. To wannan sai ku yaƙe su, amma yanzu ku yi afuwa, ku yi rangwame. To irin wannan umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya yi na cewa a yi afuwa, tare da cewa ana cutuwa akan wannan hali, akan wannan abin da suke wa manzon Allah da musulmai, ana cutuwa akan abin nan da suka wa musulmai, amma Allah ya ce a yi haƙuri. To irin wannan umarnin ya zo a wata aya, Allah ya ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Lalle wallahi la tasma'unna min alladhina utul kitab, lalle wallahi za ku ji cuta marar daɗi, za ku ji maganganu marar daɗi, za ku ji abubuwa marar daɗi Min alladhina utul kitab, daga Yahudawa da Nasara, wa min alladhina ashraku, kai ba gare su su kadai ba, har ga waɗanda suka yi shirka, mushrikan Makka. Za ku riƙa jin ba daɗi, za ku riƙa jin suna cutatar da ku, suna yi muku abubuwa marar daɗi. Amma wa in tasbiru, Allah ya ce idan kuka yi haƙuri, kuka yi jimriya, wa tattaqu, kuka yi imani da Allah, kuka yi taqwa, fa inna dhalika min azmil umur. To kun ga sai Allah subhanahu wata'ala ya ba da haƙuri, ya ce a yi haƙuri, fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri. Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya ce lafazin fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri, ya ce wannan ayar ayoyin jihadi sun shahita, domin cewa fa'fu wasfahu, ku yi afuwa ku yi rangwame, ya ce ai aya ta ce faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum, ku kashe mushrikai a duk inda kuka same su, ku kashe su. Kuma Allah ya ce qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Allah ya ce mu yaƙe su, wa'annan da ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar ƙarshe ba, ranar alkiyama, sannan ba su haramta abin da Allah da manzonsa suka haramta ba, ba sa yin addini na gaskiya. Wa'annan ne wa'annan mutanen, Allah ce min alladhina utul kitab, na daga Yahudawa da Nasara. Allah ce mu yaƙe su hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun, ko dai su yi imani da Allah ko kuma su ba da jizya suna kaskantattu, suna walakantattu, har sai sun ba da jizya, sa'annan za mu ɗauki takobinmu ko mu ɗauki makamanmu a kansu. Saboda haka sai Ibn Abbas ya ce eh, so wa'annan ayoyin sun share wancan hukuncin na cewa fa'afu wasfahu. Saboda haka hadisi ya tabbata, riwaya ta Usama ibn Zaid a Bukhari da Muslim, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun kasance ya'funa 'anil mushrikina wa ahlil kitabi kama amarahum Allah, suna yin rangwame ga mushrikai da kuma Ahlul kitabi kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba su umarni, suna yin haƙuri akan cutarsu. Shine zancen Allah da ya ce fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri inna Allah ala kulli shay'in qadir. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fassara wannan akan haƙuri da biyar umarnin Allah subhanahu wata'ala har lokacin da Allah ya yi masa umarni da yin yaƙi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su har aka kashe manya-manyan mushrikai. Shine a lokacin da aka yi yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam tun gabanin a fara yaƙi, Annabi ya fara gwadin wuraren da ya ce a nan, a wannan wurin za a kashe wani, a wannan wurin za a kashe wani, a wannan wurin gawar wani za ta faɗi, a wannan wurin wannan wani zai mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga nuna Masari a kuffara Quraish, wuraren da za a kada su, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zamto ya ci gaba da irin yadda suka dinga ainihin wahalar da shi, yadda suka riƙa cutatar da shi, sallallahu alaihi wasallam ya riƙa ta haƙuri har lokacin da umarnin Allah subhanahu wata'ala ya cika. Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarni da yin yaƙi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, haƙiƙa Allah ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aqimus salata wa atuz zakah. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya lallashi zuciyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yin haƙuri, ya ce ku yi haƙuri, suna wahalatar da ku, sun sa ku kun yi hijira ta farko zuwa garin Habasha, kun yi hijira ta biyu zuwa ga garin Habasha, kuna addini a ɓoye, kuna ɓoyewa, sallah za ku yi sai kun ɓoye, suna wahalar da ku, suna cutatar da ku, suna cutatar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku yi haƙuri har zuwa lokacin da za a ba da izini na yin yaƙi.
To bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi lallashinsu, sai Allah subhanahu wata'ala ya zo da wani umarni, ya ce wa aqimus salata, ku tsayi da sallah. Menene ake kira tsayi da sallah? Tsayi da sallah yana da ma'anona guda biyu. Shine yin sallar a ko da yaushe. Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana salloli guda biyar fil yawmi wal laila, salloli guda biyar dare da yini. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya karɓo wa'annan sallolin a lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya khamsun wa hiya khamsun. Ita sallar guda biyar ce, amma kuma tana da ladar salloli guda 50. Saboda haka biyar ɗin nan idan muka kiyaye su, ladar salloli guda 50 da aka fara wajabta muna, haka Allah zai rubuta muna. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu umarni da cewa aqimus salah wa aqimus salata, ku tsayi da sallah. Ma'ana ku riƙa yin sallah a ko da yaushe. Kada ka ce za ka yi sallah a yau ba ka yi gobe. Kada ka ce biyar ɗin nan da aka wajabta a yi ne, kai wata rana za ka samu uku amma ba za ka yi guda biyu ba. Wata rana za ka yi huɗu ba za ka yi ɗaya ba. Wata rana ma ɗaya za ka yi. Kada ku ce ku yi haka. Sa'an nan kuma tsayar da sallah har wa yau yana da ma'anar yin sallah a cikin lokacinta. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani, aqimis salata ila gasaqil layli wa qur'anil fajr, ko liduluki shamsi ila gasaqil layli wa qur'anil fajr. Allah ya gaya mana ga lokacin da za a yi sallah. A wani wuri kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta fa idza ma'anantum fa aqimus salah. To kun ga duka an faɗa mana menene hukuncin lokutan da ake yin sallah. Aqimus salata wa atuz zakka, a ku tsayar da sallah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Jibril ya same sa suka yi sallah tare da shi. Gobe sai Jibril ya zo a wani lokaci kuma suka yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ma baina hazaini waqt, tsakankanin wa'annan lokutan guda biyu, jiya na zo daidai lokaci kaza, yau na zo daidai lokaci kaza, to shine lokutan wannan sallah din. Ashe kenan kuskure ne ka bar sallah sai lokacin ta ya fita. Wani sahabi ya zo ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, laisa li qa'idun yaquduni ila almasjid, ba ni da ɗan jagora, ni makaho ne, kuma ba ni da ɗan jagora da zai riƙa hannuna ya kai ni masallaci. A usalli ya fi baiti, ko na samu in sallah a gidana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi a tasma'un nida, shin idan aka yi kira aka ce hayya ala salah kana jin kiran? Qala na'am. Yace eh ya manzon Allah, sauti yana kai gare ni, ina jin kira. Qala fa ajib. Annabi ya ce to ka zo masallaci, baka da ɗan jagora amma ka yi lalabe, bai halatta ka zauna ka yi sallah a gida ba. Saboda ka aqimus salata, ku tsayi da sallah, shine ku riƙa yin sallah a koda shi, ku riƙa yin sallah a cikin lokutanta, ku riƙa yin sallah a masallaci ya ku mu'minnai. Wa atuz zakata, ku bayar da zakka, ku bayar da zakka ta dukiyoyinku da Allah subhanahu wata'ala ya baku. Zakka wani abu ne mai sauƙi, kuma hakki ne na talakawa. Da Allah ya baka dukiya, sai Allah ya ce wannan dukiyar taka ba yanzu da ya baka ita ne zaka ba da zakkarta ba, sai ta shekaru. Kuma idan ma ta shekaro, Allah ya ce ka kasa ta 40 ka ba da 1 over 40, 1 bisa 40. Yanzu nawa 1 bisa 40 na miliyan guda? Miliyan guda nawa ne 1 bisa 40? Naira dubu ɗaya bisa 40 na wan uba na miliyan guda, a kasa su 40, 25,000. Sai ka ɗebe ka bayar. Menene wannan? Hakkin Allah. Aka ce ko bayar da zakka ɗin nan ga sinfofi guda bakwai. Inna masadaqat lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Allah ya ambaci sinfofi guda takwas waɗanda ake ba zakka.
Aka ce ku raba musu idan kun ba da zakkar. To sai zanto yanzu zakkar ba a fitarwa. Sai zanto zakkar 'yan kasuwa wasu idan sun fitar da zakkar ya suke yi? Sai kwashi zakkar ya ba ɗan ɗansa ya ce to na ba wani. Wai dan kai ya ba al'umma talakawa, ya ba ɗan ɗansa, ko ya ce ya ba matarsa. Da zuka min in fito tafsiri wani ya kira ni, akar makallahu zakka ce nake son in fitar da Allah na samu in ba mahaifiyata. Na ce a'a, ko kusa. Mahaifiyarka ai wajibi ne ka kula da ita. Mijinta shine ya wajaba gare shi, mahaifinka kenan, ya kula da ita, ya ci da ita. A lokacin da idan mijinka baya da, mijinta baya da, mahaifinka kenan baya da, yayi rauni, to kai wajibinka ne ka kula da hakkinta, ka kula da ci da ita. Amma yanzu saboda raunin al'umma, uwa zaka ga tana da 'ya'ya guda 10, tana kula da su ita kadai, ta kula da wannan, ta kula da wannan, ta kula da wannan. Amma a lokacin da za ta kwana biyu ta tsufa, ‘ya'yan nan nata guda 10 ko guda 11 su ne za su zo suna tara-tara da ita. Ɗaya ce to wallahi ni dai gaskiya wallahi wannan abin ya yi yawa, ya ni kaɗai kuka ban ma kula da mama? Ai ya kamata a raba, ai ya kamata a yi division of labor. Saka kai wani ka kula da suturanta, kai ne zaka kula da suturanta. Ni dai idan kwano ɗaya na abinci wannan ba zai gagara ba, a kullun zan ba jikanta abinci kwano ɗaya ya kawo mata. Kai kuma wani ya kamata duk maganinta ka dinga sau mata magani. Kai kuma wani ka kula da kaza. Alhali ba wani ɗaya daga cikinsu wanda ba zai iya kula da wa'annan al'amuran ba. Wai wadda take ɗaukan nauyinsu baki ɗaya, yanzu an wayi gari uwar ƙwara ɗaya tilau ita ta ɗauki nauyinsu su 11 ko su 10, amma yanzu su duka ba za su iya kulawa da ita ba, sai an zo ana tara-tara. Abin akwai ban tausayi. Allah ka sa ‘ya'yanmu su yi mana biyayya. Saboda haka sai na ce da shi a'a, zakkan nan hakkin talakawa ne, idan ka ba mahaifiyarka ka ba ta hakkin talakawa, saka aje a samu talakawa a raba musu. Saboda haka Allah ya ce aqimus salata, ku tsayi da sallah, wa atuz zakata, ku bayar da zakka. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin. Allah ya ce hakika duk abin da kuka gabatar makawunanku na alkhairi, ya'lamhu Allah, tajiduhu inda Allah. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Za ku samu wannan abin a wajen Allah. Inna Allah bima ta'maluna basir. Hakika Allah basirun mai gani ne bima ta'malun, daga abin da kuke aikatawa. Sauka Allah subhanahu wata'ala sai ya tabbatar muna ta cewa shi fa Allah subhanahu wata'ala yana kula da duk abin da muke aikatawa, yana kula da duk abin da muke yi. Yawma yaqumul ashhad, yawma la yanfa'u adh-dhalimuna ma'dhiratuhum wa lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Ya ranar da dukiyarka ba za ta umfane ka ba, ranar da tarin 'ya'ya ba za ya umfane ka ba, ranar da ainihin duk wani uzuri da zaka gitta ma Allah subhanahu wata'ala ba zai umfane ka ba, matuƙar baka bi Allah ba subhanahu wata'ala, matuƙar baka yi sallah ba, matuƙar baka ba da zakkar dukiyarka ba, matuƙar baka ainihin yi zakka ya da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi zakka ba. Wallahi wasu idan suka fidda zakka, zaka ga ana raba zakka ɗin nan naira 500 500, wasu naira dubu dubu, abinda ko tiyar gumi ba zai sai maka ba, abinda ko tiyar gero ba zai sai maka ba. Wai wannan shine zakka. Saboda haka inna Allaha bima ta'maluna basir. Hakika Allah mai gani ne akan abin da kuke aikatawa. Saka tunda Allah mai gani ne akan abin da muke aikatawa, anan Allah kyace ne yayi muna, yana tsoratar da mu akan cewa mu sani fa Allah yana ganin abin da muke aikatawa. Saboda haka wanda ya aikata alkhairi, Allah zai masa sakamako na alkhairi. Wanda kuma ya aikata yadda yake so a nan duniya, ya saba wa dokokin Allah, ya ƙi ya kiyaye sallah, ya ƙi ya kiyaye zakka, ya ƙi ya kiyaye umarnin Allah, ya ƙi ya wa iyayensa biyayya, to lalle hakika Allah subhanahu wata'ala zai yi masa hukunci wanda ya dace da shi.
Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Duk abin da kuka ɓoye a cikin zakatanku, wallahi Allah ya sani. Duk abin da kuka bayyana, wallahi Allah ya sani. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar ga kawunanku na alkhairi, ya'lamuhu Allah, hakika Allah subhanahu wata'ala ya san wannan abin. Inna Allah, hakika Allah, basirun bima ta'malun, mai gani ne akan abin da kuke aikatawa. Za mu takaita a nan saboda ainihin lokaci. Abin da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya ba mu ladarsa. Abin da muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya yafe mana, ya share su a cikin zukatanmu. As'alullah al'azim rabbal arshil karim an yahabani wa iyyakum tawfiqan wa rushdan wa hidayah, wa an yaj'alani wa iyyakum min nasiri sunnati habibihi al-mustafa sallallahu alaihi wa sallam, wa an yajma'ani wa iyyakum fil firdausil a'la, innahu waliyyu zalika wal qadiru alayh. Allahumma inna nas'aluka al-janna, Allahumma inna nas'aluka al-janna, Allahumma inna nas'aluka al-janna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Allahumma habbib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuq waj'alna min ar-rashidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, muna kai kukanmu a wajenka, ya Allah, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki, ya Allah, muna tawassuli da sunayenka maɗaukaka da siffofinka kyawawa. Ya Allah, wannan yanayin da muka samu ƙasarmu a cikinsa, ya Allah, ka yaye muna, ya Allah, ya Allah, ka iya muna, ya Allah, ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a ƙauyukanmu, ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a jihar mu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka yaye muna tsadar rayuwa, Allah, ka yaye muna tsadar rayuwa, ya Allah, ka arzita mu da nau'ukan abinci kala-kala, ya Allah, ka ba mu shinkafa, ya Allah, ka ba mu gero, ya Allah, ka ba mu dukkanin abu na jin daɗi. Ya Allah, muna roƙonka ka arzita mu abin da za mu sayi abinci, ya Allah, ya Karimu ya Rahim. Ya Allah, ka arzita kowanne talaka da abin da zai sayi abinci ya ci da iyalansa, ya Karimu ya Rahim. Ya Allah, muna roƙonka, muna tausili da sunayenka masu tsarki, dukkanin kurakuran da muka aikata da zunuban da suka yi muna katutu, waɗanda suka wajabtan muna wannan musiba daga wajenka, ya Allah, ya Allah, ka yaye muna waɗannan munasibban. Ya Allah, mun tuba, ya Allah, ka gafarta muna, ya Allah, ka yaye muna, ya Allah, ka gafarta muna, ya Karimu ya Rahim. Ya Allah, muna roƙonka, muna tausili da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka, Allah, ka yafe muna, Allah, ka gafarta muna, Allah, ka gafarta ma mafarinmu, Allah, ka gafarta ma iyayenmu, Allah, ka gafarta ma mahaifinmu, Allah, ka haɗa mu da iyayenmu a gidan aljanna, Allah, ka haɗa mu da iyayenmu aljanna firdaus. Ya Allah, muna roƙonka, malumanmu, ya Allah, ka gafarta musu, ka haɗa mu da su da aljanna firdaus, ya Karim ya Rahim ya Rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka, marasa lafiyan mu, Allah, ka ba su lafiya, masu lafiya, ya Allah, kai musu daɗi. Ya Allah, muna roƙonka, yan kasuwanmu masu tausaya ma al'umma, ya Allah, ka tausaya musu, ya Allah, ka albarkaci dukiyarsu, ya Allah, ka ƙara musu tarin dukiya. Ya Allah, yan kasuwanmu masu cutatar da al'umma, ya Allah, yan kasuwanmu masu tsananta mu al'umma, ya Allah, ka amshi dukiyarka, ya Allah, ya Allah, ka amshi dukiyarka, ya Allah, ya Allah, ka maida ita zuwa ga masu tausayi, masu jinƙayin al'umma, ya Karimu ya Rahim ya Rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka da ka shiryi shugabanninmu, Allah, ka shirye shugabanninmu, ya Allah, ya Allah, ka shirye su, ka sa su yi abin da zai amfani musulunci, zai amfani musulmai, ya Karimu ya Rahim, zai amfani talakawa, ya Karimu ya Rahim ya Rabbal alamin. Ya Allah, ka haɗa su da masu shawara na gari, masu ba su shawara ta gari, ya Allah, masu ba su shawara, idan za su ba su shawara ta gari, ya Allah, ka bar su da tare da su, ya Allah. Ya Allah, idan ba su da niyyar ba su shawara ta gari, ya Allah, ka canza musu su, ya Karimu ya Rahim. Ya Allah, su ma shugabannin idan ba su da niyyar gyarawa, ya Allah, ka canza mana su, ka ba mu shugabanni na gari, na ƙwarai, na kirki, masu tausayin mu, ya Karimu ya Rahim. Ya Allah, samarin mu, Allah, ka taimake su, ya Allah, ka taimake su a karatunsu, ya Allah, ka taimake su su zama Mahaddata Alqur'ani, mahaddata sunna, masana ilimi na shari'a, masana ilimi na zamani, ya Karimu ya Rahim ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ka taimake mu akan tarbiyyarsu. Ya Allah, ka nisantar da saba maka a zukatan samarinmu, ya Karimu ya Rahim. Ya Allah, ga samarinmu, ya Allah, ka arzita su abin da za su yi aure. Allah, ka arzita su abin da za su yi aure. Ya Allah, ƴan matanmu ka arzita su abin da za su yi aure, ya Karimu ya Rahim ya Rabbal Alamin. Ya Allah, zawarinmu, ya Allah, zawarawanmu, ya Allah, ka arzita su da maza na gari. Allah, ka arzita su da maza na gari. Mazan kuma, ya Allah, ka arzita su da abin da za su aure su, ya Karimu ya Rahim ya Rabbal Alamin. Ya Allah, wanda bashi da aure, ya Allah, ka bashi abin da zai yi aure. Ya Allah, wanda yake da aure, ya Allah, ka bashi abin da zai ƙara aure, ya Karimu ya Rahim ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, muna roƙonka dukkaninmu, ka san buƙatocinmu na waje da na bayyane, waɗanda muka bayyana da waɗanda ba mu bayyana ba. Ya Allah, ka biya muna. Ya Allah, ka biya muna buƙatocinmu, ya Karimu ya Rahim. Ya Allah, waɗanda suka nemi addu'a ta gefenmu, Allah, ka san su. Allah, ka wadatu da mu'ambatan maka sunayensu. Ya Allah, ka biya musu buƙatunsu na alkhairi, ya Karimu ya Rahim ya Rabbal Alamin. Ya Allah, dukkaninmu, Allah, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya Karimu ya Rahim ya Rabbal Alamin. بجاه ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.